Salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah Allah ya girmama lada. To za mu tafi ƙasa kai tsaye. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi ad-da'ima ala a'da'ihi min al-awwalina wal akhirin. To jiya an riƙe inda muka yada zango nukuda na hadisi kamar na 10 ne za mu ci gaba yau ko? A hadisai da ake kawo mana na batun sujuda akan khamra, shi ma nan bari ɗan ƙara masa haske tunda na ga kaman yau makarantar da ɗan inuwa. To shikenan, yanzu za mu ɗora akan hadisi na 10 kenan, shi ma daga Sayyida Aisha, kamar yadda na huɗu jiya ya taso mana cewa na Sayyida Aisha ne, da yake duk abincin gida ne, matan annabi ne suke bayani dalla dalla. To sai aka ce mana a hadisi na 10, an Aisha ta daga Aisha, innan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haƙiƙa manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, qala ya ce laha da ita, nawilini alkhamra, miƙo min, kamar yadda kace miƙo min turba, kace da sista, ya ce mata miƙo min khamra. Qalat ana haidun, sai ta ce ina haila. Qala inna ma la innaha, ko haka yake? Na'am, innaha laysat fi yadiki. Yawa, ai hailar ba hannunki take ba. Kamar in kace sista tana haila, kace miƙo min turba, sai ta ce turban nan akwai sunayen a'imma a jiki, kuma an ce ba a taɓa shi sai da tsarki, sai ta ce maka ina haila. To kamar haka ne shi ma wannan kamra, duk da wajen da kaba ake saƙa ta kamar mafici a yanzu lokacin su ba a turba sai dai a yi saƙa. To sai zaman tana cewa ce miƙo min khamra, sai ta ce ina haila. Kuma na gaya muku ko iyayenmu mun tadda su ai suna girmama wani abubuwa ko da ba rubutu a ciki. Jiya na mana misali da gafaka Qur'ani. Matan da in ka ce mata baba ya ce a ba da gafakan nan ta Qur'ani, ko kuma yana ci ina kike, kaga sun ma saboda kunya ba a faɗa sunan mace, ba kai ba yanzu sai gaji mutum ya ce sanaya miƙo min jaka, ma an lura ina a ce ina kike, miƙo min gafakan nan. To in ba ta da alwala sai ta yi gafa fa gafa kawai ba Qur'ani a jiki, ta alwala kuma za ta ɗauka ta ce Bismillahir rahmanir da girmama da karama. In ta ɗauko ta tana taku hankali a hankali, sai ta zo ta ajiye gaban ta ce gashi, ta ce Allah miki albarka, ce amin malam. An lura? Amma yanzu ana yi, yanzu ta Qur'ani ma an gaje mai kwan ta in ka gama ajiyar sama'ila wani lokaci sai kai mamaki, sai to ke ko musulma ce. An lura? To Allah ya dawo da wannan kimantawar zuwa ga iyayenmu mata biye da da. To shikenan, ya ce mata miƙo min kamra, sai ta ce ina haila, sai ce ai haila take ba a hannun take ba, ɗauko ta kawai ba matsala. An lura? To kaga ita ta sami izini. Lambar jiya mun karanta wannan, ga lamba nan ya sako ƙasa ya sa mana ta biyu. To da yake haɗe da ta uku take, bari mu hadisin da ya tafi akan ta uku ko na 10. To sai ce wa anha fi lafazin, haka dai daga Aisha din fi lafazin, a wani lafazin kuma na laban ba irin wancan na baya ba. Qalat ta ce ne qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta ce ne manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka ya ce nawilinil khamrata, miƙo mini khamra. Qultu, tace sai na ce masa inni haidun, ina haila. Qala sai ya ce nawilini ha, miƙo min ita da haka, fa inna haidiki ai hairat, fa inna haidul mai'ati, domin hailar mace mar'ati kenan, laisa fi yadiha, ba a hannunta take ba ai, wala famiha, ba kuma a bakinta take ba. To tana iya ɗaukowa da baki kenan? Amsa eh, ba a baki take ba, ba a hannu ba ko yawwa. Saboda haka ba baki ne yake haila ba. Kaga shi yasa a mazhabin albati aka kawo mana wata tarbiya, in mace tana haila in lokacin sallah yayi za ta yi alwala, ba sallah za ta yi ba amma za ta yi alwala, ta riƙe carbi tana salatin annabi tana wurdi, saboda shigar fasinja jikinta. Da irin wannan lokacin ne aljanu suke amfani da wannan fursa suke shiga mata. To amma duk matar da ta riƙe wannan wazifar ta a'imma, zai wahala aljani ya shiga jikinta, domin tana cikin hijabi. In ta yi alwala daga sallah zuwa sallah tana hajabce. Wani lokacin wata sallah ta sai ta ƙara yin alwala, ta zauna tana salatin annabi tana zikiri a madadin sallah. Kaga ba ta sami yankewa ba kenan. To saboda haka manzo Allah ya ce haila ba a hannu take ba, ba kuma a baki ba. Balle in ta ɗau carbi a ce matan malam kika ɗau carbi kin manta.
Kina jego, ka san jego ma lokacin wata sai ta 40 take fara sallah. Har yanzu kuma ana samun irin waɗannan abubuwa. Dan na san bana mantawa lokacin da sissa ta haihu, in ba a yi sati ba, ina jin ko a kwana 3 ne sai ya zamo jini ya tsaya. Sai na ce to insha Allah ai wanka a fara sallah. Duk wanda zai la ilaha illallah mai jego da sallah. An lura? Mai jego da sallah, kowa ya zo mai jego da sallah. Ba wai ya maka mun a suna ba, a'a, har bayan suna har kafin 40. Har bayan 40 wata ta tana sallah, la kaga jegon zamani. Mu ina kake sallah? Ai ba a sallah. Ai ba ki da kyau, ba ki da ai kaza na gaba. Wai sunan girmama sallan ne. Yanzu duk ta ita kaza ma ce ita da sallah ta yayi. La haula wala quwwata illa billah. Gara da Allah ya yi mana wannan duhun jahilci. Na gani ko? To shikenan dada. Allah ta'ala ya karɓi uzurin su tunda wasu sun mutu a haka. Kuma a matsayin su girmama Allah suke. Sun ɗauka haka manzon Allah ya ce ayi. To ma'azurin. Ka gani ko? Ma'azurin Allah ya musu uzuri muna fata. To shine. To saboda haka ya ce ba a hannu take ba, ba a baki ba ita haila. Saboda haka miƙo min khamra ɗin nan da haka. Wa fi lafazin har wala yau a wani lafazi kuma ta ce ne innan nabiyyi sallallahu alaihi haqiqa manzo Allah tsira da mace Allah tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka kala ya ce li Aisha da ita Aisha din nawilinil khamra miƙo min khamra min masjidi daga inda nake sallah gunda nake sallah. Fa qala sai ta ce inni ahadathu na yi hadasi. Fa qala sai ya ce mata awa haidatuki fi yadiki. Kaga ashe mace za ta iya saka ya ta ce ahadathu na yi hadasi. Ka gane ai ba irin ka san idan mutum akwai ƙarancin tarbiyya ko in wani yana ban ɗaki bari mu faɗa dan a daina. In ka kira mutum sai ya ce kashi nake yi yawwa gan tsari wannan za ta daɗin wani magana ta daɗi tana da ladabi ba ladabi amma a ce na shiga ban ɗaki ko yawwa ko yaro a gida in ba a saba ba in ya gane ban ɗaki ana da guda biyu irin na shi ma na mazhabin gidan annabi ko amma talauci a sa Najeriya ɗaya ake. An lura saboda fitsari a wanka a gun da fitsari a gun da ake wanka yana jaza mutum mantuwa. Kai ta zuwa makaranta ba ka cin jaraba. To kana wanka a gun da kake fitsari. To haka yanzu yan Iraƙin nan suka da za su gaya ma duk inda za a yi masauki za ga gurin fitsari daban gurin baya daban. Gurin fitsari daban ban ɗaki na gashi fitsari ne sai a nuna ma ce za ki wanka za ka yi sai a nuna ma gurin wanka daban. An lura a da daddagin haka ake wannan fasalin in an yi ban ɗakuna. To saboda haka sai zaman tana cewa an sami akasi na wannan zamanin namu ana samun matsaloli daban-daban na abin da ya shafi cakuɗa abubuwa. Amma wannan sai aka ce mana ita hamra ita ce a hadasu yawa akan wannan magana ne na ya hadasi ma'ana tana haila. To kaga me zai nuna maka haila ce? Faƙala annabin sai ya ce awa awa wannan na istifhami ne kaman a ɗauki hamza ɗin ita kaɗai sai aka ce a awa haida tuƙi fi yadiki shin haila taki dama a hannunki take? Kaga amsa a'a. To ɗauko min kawai shikenan la hala awa wannan awa ɗin sai mu lura da ita ana zuwa da ita kala kala a bigiran karatu. To shikenan lamban nan na biyu da na uku gashi na Sahihu Muslim ne ya kawo juz'i na 1 shafi na 245 da Musannafu juz'i na 1 shafi na 327 da Tirmidhi juz'i na 1 shafi na 90 sai kuma Nisa'i juz'i na 1 shafi na 192 da Ibn Majah ka duk su ta hudun an ebo su juz'i na 1 shafi na 207 da Abu Dawuda ka gani ko juz'i na 1 shafi na 197 wasu nan al-Baihaqi kun lura bakwan nan sun kusa haɗuwa da sunan al-Baihaqi juz'i na abin da ya shafi 1 shafi na 186 a zuwa na 189 wa Musnad Ahmad bin Hanbali dan auta kenan juz'i na 2 shafi na abin da ya shafi 86 zuwa na daga na 70 haka an lura da kuma juz'i na 6 shafi na 101 an lura zuwa na 110 zuwa na 112 zuwa na 114 zuwa na 173 zuwa na 214 zuwa na 229 zuwa na 245. Sai ya ce kuma wa tarihul Isfahani yanzu an gama da sitta sai da dan autansu Ahmad bin Hanbali ya ce tarihu Isfahani li Abi Nu'aym juz'i na 2 shi ma ya kawo wannan hadisai na sai da Aisha a shafi na 12 kuma da sharhi a Aunul Ma'budi an Sunan Abi Daudi. Allura Aunul Ma'budi An ala sunani Abi Dawud, kamar da aka yi mana wancan na sharhin Buhari ɗin nan ko. To shi kenan, juz'i na 1 shafi na 108, an Abi Huraira, a gunsa shi kuma aka samu cewa Ibn Umar da Abdullahi dan Umar wa Aisha da Aisha. Lalle wannan hadisi yayi ƙarfi. Wasu sunan Darimi da kuma sunan Darimi juz'i na 1 shafi na 248, sai kuma Minhatul Ma'budi shi ma juz'i na 1 shafi na 62. Ya ɗora? Bai ɗora ba, nan ya tsaya. To saboda haka wancan hadisi na 10 da goma, na 10 ɗin nan da kuma alfaz ɗinsa da aka kawo kala biyu a cikinsa ko uku, duk ga inda aka samo su. In mutum yana nema kaga ba musu sai je nemo ko. Sai nukuda ta 11, shi ma an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha yadda Allah ta tabbata gare ta, na'am, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa hakika manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, kana fil masjidi, wata ya kasance nan inda yake sallah. Fa qala lil jariyati nawilini khamra, sai ya ce da wata baiwa miƙo mini khamra. Fa qalat innaha haidun, sai ta ce ita tana haila. Fa qala, sai ya ce inna haidatuha laysat fi yadiha, ai hailata ba hannunta take ba. Fa qalar Aisha, sai Aisha ta ce arada an tabsutaha fa yusalli alaiha, yana nufin ta shimfiɗa masa khamra ya sallah a kai. Sai aka ce masa haila fa take, sai ya ce ai hailata ba a hannunta take ba. An lura ita baiwa ce a gidan, an lura jariya, kamar yadda aka ce yar aikin gida ma Alhaji ya ce ta shimfiɗa masa da duma, sai aka ce kai ba ta haila take. An lura to shikenan, ga nan ba nan ya sa ta ɗaya ko shi ma ya jona da nabi, to bari mu haɗe shikenan. Sai kuma nukuda ta 12, sai ya ce mana wa anha aidan, har wala yau aidan bai kawo ba, amma ita ɗin ce dai Aisha. Sai ce ƙala ta ce ƙala Rasulullah, ta ce ƙalar ƙala Rasulullah, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nawilinil khamra, miƙo mini khamra, min al masjidi, daga gurin sallah. Qalat, sai ta ce qultu, sai na ce inni haidun, haila nake. Fa qala, sai ya ce inna haidataki laysar fi yadiki, hailaki ba a hannunki take ba. Aina aka samu wannan shi kuma? Ya ce Tabaqatul Kubra juz'i na 1 kafiya ta 2 shafi na 160, da Sunan Darimi juz'i na 1 shafi na 247 zuwa na 197, da kuma Turmidi ya kawo juz'i na 1 shafi na 242, Ibn Majah ya kawo juz'i na 1 shafi na 207, da Sahihu Muslim juz'i na 1 shafi na 245, da Sunan Abi Dawuda juz'i na 1 shafi na 68, wan Nisa'i da Nisa'i juz'i na 1 shafi na 146 zuwa na 192, wa Musnad Ahmad bin Hanbali juz'i na 6 shafi na 145 zuwa na 106 zuwa na 179 zuwa na 214 zuwa na 229 zuwa na 245, wa qaribun minhu fi Musnad Abi Awana, na kusa da mai kama da nasa shi kuma na a cikin Musnad Abi Awana juz'i na 1 shi ma a shafi na 314 zuwa na 300 daga 313 kenan. Ka gani ko bi asanidin muta'addida, ya kawo su da sanadai muta'addida kala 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 kala. An lura? Sai kuma hadisi na 14 anha, shi ma daga ita. Abin da yasa nake dan tafiya ɗin nan kaman abin da ɗaya ne, kun lura, kawai lamba ce take bambantawa yau, amma an gaji ai mun magana. Sai ke cewa an ha daga ita dai har wala ainihin ita sai da Aisha ta qumu ihdana bil khamra, take cewa ɗaya daga cikin matakan miƙewa da khamra ilal masjidi, zuwa masallaci ko kuma gurin sallar manzo Allah, fa tabasutha, ta shimfiɗa ta, wa hiya ha'idun, alhalin tana mai haila. Sai ta ɗauki shimfiɗar sallar manzon Allah da ya ta shimfiɗa masa duk da tana haila. An lura? Kamar yadda na faɗa da gafaka da buzu da carbi ba rubutu ne a jiki ba, amma matan da suna ganin girman su da ƙimar su in suna da irin wannan matsalar ba sa taɓa. To haka ne shi ma kaga ashe ba a ƙasa suka ɗauka ba. Nisa'i ne ya kawo wannan hadisi juz'i na 2 shafi na 147 zuwa na 192.
Na 13 nan kamar
A haba, to ku rinka tuna mun. Na 13 an Maimuna, la kai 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 umma, a yi haƙuri umma. Yawwa shine an Maimuna, daga Maimuna hadisi na 13 kenan da babu mun shiga uku. Zaujin Nabi, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qalat, tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yusalli wa ana hidha abinna hidha'ahu. Akwai hidha na takalmi ko?
Akwai hiza da ake kira da takalmi ko safa ko jawrab. An lura? To nan tace manzo Allah yana yin sallah wa ana hiza'ahu, ina daura da shi. Me yasa ke da takalmi? Ai biyu kake sa, nan ɗaya nan ɗaya. Hiza'a kenan, ma'ana abin wanda biyu suke jera. An lura? To tace wata rana manzo Allah yana sallah ina daura da shi, kusa da shi kenan. An lura? Ina gefensa, bari in ce gefensa. Abin nan haka ne? Yawwa. Wa rubbama asabani thawbuhu, sau da yawa an zai yi ruku'u ko sujada sai rigarsa ta taba ni. Idza sajada, in yin sujada, wa kana yusalli, yana yin sallah alal khamrati, akan khamra. Khamra ake so a fito. Manzo Allah yana kusa da ni yana sallah, rigarsa ma tana taba ni in zai sujada ko ruku'u. Naga yana dora goshi akan khamra. Wannan abun kawai ake so a fito mana a cikin ruwayar ta. An lura? To shine. To saboda haka a ruwayar ita Maimuna kenan, muna neman afuwa, mun so mu tsallake, mun so mu aiki maimuni in muka tsallake ji maganar hadisin Maimuna. To shikenan, sai na 15 ko anha aidan, daga ita har wala yau ko wannan nan kishin kakata ne ta tana wancan ya faɗu, sai daga baya Malam Mustapha ya gano ko ya ce ai ga Maimuna na ita ba mun tsallake nata. Anha, tun daga an ɗora daga ita sai da Aisha ɗin nan. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa, yadkhulu alaiha, yana shiga wajen ta, qa'idatun, tana zaune ko tana tsugune, wa hiya ha'idun, tana haila, fatabsutu lahul khamra, sai ta shimfiɗa masa shimfiɗa sallarsa khamra fi masallahu, a inda yake sallah, fa yusalli alaiha, ya salla akai, fi baiti, tace a ɗaki na, allura ko fi a gidana, allura tunda ka san haka kusan kamar tsarin gidan manzo Allah ke part part ne, ko ce da gefenta da wannan din gidanta, ka gani ko? Fi hadisin tawilin, a cikin hadisi dogo wannan magana ta zo, ya ce ikhtasarnahu, mun takaita shi ne, ba mu kawo muku gaba ɗaya ba, inji mai littafi. Wanda yake so fa ga lamban nan ya kawo. A ina ka samo shi dawilin din? Yace a Musannafu li Abdur Razak, Musannaf juz'i na 1 shafi na 325, haka ne? Sai hadisi na shahida an har wala yau, kun gani ko? Daga ita din Aisha qalat, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya da'u ra'sahu fi hijri ahadana, tace manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi yana ɗora kansa fi hujri ahadana, akan cinyar ɗayar mu. Wannan ruwaya ta sai da Aisha ne ko? Yawwa, shikenan. A fayatul qur'ana, sai ya dinga karatun qur'ana, sai ya ɗora kansa akan cinyar ɗayar mu ya ta tilawa. An lura? Haka sai da Aisha ta ce na Allah yana yi. Wa hiya haidun, kuma tana haila. Ka lura? Ana nuna ka jingina da mace tana haila ko ka taba ta kana karatun Qur'ani ya halarta. Shine abin da take falsafa da take so ta fito mana da shi a nan. Au taqumu ihdana, ko kuma Aisha ta ce ne ɗayan mu tana miƙewa bi khamra, ta ɗauko manzon Allah khamra ilal masajidi, izuwa gun da yake sallah, fatabusuha, ta shimfiɗa masa, wa hiya haidun, alhalin tana mai haila. An lura da wannan? Kun lura? Ya kace ko haka tace ko haka tace, to ko haka tace ko haka tace. Kan lura? Mu ƙara gaba? Eh, to a tsaya? A tsaya sarki? To shi kenan, to jama'a magana fari. Ita sarki ka ɗauka ko? To sarki ya yi magana. Bari mu tsaya nan. To shi kenan. Hadisi na 10 yanzu ba sai mun sauka ƙasa ba ko? An Aisha, daga Aisha, innan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta ce haƙiƙa manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, qala laha, ya ce mata nawalinil khamrata, mai koman khamra. Qala, sai ta ce ana haidin, ina haila. Qala inna hala sarfi yadiki, ai hailar ba a hannunki take ba. Ga lamba ta biyu nan ba sai mun ƙara sauka ba. Wa anha, daga dai Aisha din radiyallahu anha, fi lafazin, a cikin wani lafazi kuma, qalat, ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka ya ce na walinil khamrata, mai komin khamra. Qultu, sai na ce inni haidin, ina haila. Qala, sai ya ce na walini ha, mai komin ita da haka, fa inna haidaki, domin ita, fa inna haidal mar'ati, domin haidar mace, laysa fi yadiha, ba a hannun da take ba, wala famiha, ba a bakinta ba. Wa fi lafazin, a wani lafazi kuma ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haqiqa manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, qala li Aisha, ya ce wa Aisha na walinil kamrata, mi qomin kamra, min almasjid, daga gunda nake sallah. Fa qalat, sai ta ce inni ha ahadastu, na yi hadasi. Fa qala, sai ya ce aw haida taki fi aw haida taki a fi yadiki, haila take a take. Allura ahadastu, na hadasi. Sai ya ce haila take a nan ke ga ai ha'ilin din ce kenan. An lura? To shikenan.
Sai hadisi na 11, ana Aisha har wala yau dai, inda Rasulullah ta ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, kana ya kasance fil masjidi, a inda yake sallah, fa qala lil jariyati, sai ya ce da matar gidan, baiwa kenan. An ce jariya mafi yawa ana cewa baiwa ne, amma dai mata ma ana kiranta da jariya. Allura na walinil kamra, ta ya ce mata miƙo mini kamra. Fa qala, sai ta ce innaha idan ai haila take. Fa qala, sai ya ce inna haidatu halaysar fi yadiha, ai hailata ta ba a hannunta take ba. Fa qala Aisha, sai Aisha din ta ce arada, yana nufin an taba su ha fa yusalli alaiha, ta shimfiɗa masa ya sallah. Ta yi mana gwargwar dan mu gani. Sai ni kuɗa ta 12, hadisi na 12 kenan. Wa an ha, daga ita dai Aisha din, ƙala ta ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka ya ce na walinil kamrata, mi komina kamra, min al masjid, daga inda nake sallah. Qala, sai ta ce qultu, sai na ce masa inni haidun, ina haila. Fa qala, sai ce ya ce inna haidataki laysar fi yadiki, ai haila take ba a hannunki take ba. An Maimunata, daga Maimuna zaujin nabiyyi, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, radiyallahu anha, ita kuma qalat, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka ya kasance yusalli wa ana hidaahu, yana sallah ina daura da shi. Bari mu faɗa da Hausa ko? Yawwa, ina gefansa. Wa rubbama asabani thawbuhu, da yawa rigarsa in zai yi idan sajada, in yi sujada, asabani thawbuhu, rigarsa take taba ni. Wa kana yusalli, yana yin sallah alal khamrati, akan khamra. Shine fasabar abin da ake son fitar shi a illa khamra din. Anha, daga dai Aisha din, aidan har wala yau, ita shine aidan take nufi, kamar a ce har ila yau, yawwa, shine aidan. Taqumu ihdana, tace ɗayan mu takan miƙewa bil kamra, da khamra, ilal masjidi, zuwa gurin sallar manzon Allah, fa tabassuha, ta shimfiɗa masa, wa hiya ha'idu, alhalin kuma tana yin haila. Allura. Sai hadisi na 15, an ha, daga ita dai har wala yau, inna Rasulullah, ta ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, tsira da amince tabbata gare shi da iyalan gidansa, ya da kulu alaiha, yana zuwa wajenta, qa'idatun, tana zaune ko tsugune, wa hiya ha'idun, tana haila, fatabasu lahul khamra, sai ta shimfiɗa masa khamra, fi masallahu, a inda yake sallah, fa yusalli alaiha, ya sallah akai kuma ba tare da ya ƙiƙi ba, saboda mai haila ta shimfiɗa, fi baiti, a ɗaki na ko a gidana. Fi hadisin tsawilin, wannan magana ta zo ne cikin hadisi dogo, yace ikhtasarnahu, sai muka takaita shi kan mu tsawaita, kan mu ja yaran ku da yawa. Sai na 16, ya kawo lamba mai sanya gashi sai je duba. Sai na 16 nan ne mun yi yawa. Anha aidan, shi ma dai har wala yau daga ita ne, qalat, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙa manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya kasance da iyalan gidansa, ya za'u ra'asahu fi hujri ahadana, yana ɗora ko ahadina, yana ɗora kansa a cinyar ɗayar mu, fayatlul qur'ana, ya dinga zabga tilawa, wa hiya ha'idun, alhanin tana cikin halin haila abin nan ko aw taqumu ihdana, ko kuma ɗayan mu tana miƙewa bi kamratin, da kamra, ilal masjidi, zuwa gurin sallar manzo Allah, ba ta ba su ha, ta shimfiɗa masa ya sallah, wa hiya ha'idun, alhalin tana yin haila. To wa gashi abbatan sai da Aisha, Allah ya saka mata da abin da ta yi. Yawwa, to insha Allah nan ne muka kwana. To alhamdulillah, Allah ta'ala ya biya bukatun masu bukatu, amma ya biya ta sai da sannan ya fara biyan tamu, ya raba tamu a cikin biyan buƙatar sai, ya kare shi daga sharrin makiyansa, ya raba kariyar mu cikin kariyarsa, ya kuma yadda da shi, ya raba yaddarsa da mu cikin yardar da ya yi da Sayyid, ya kuma gaggauta bayyana mana da mafuƙudina. Da yake ina jin yau 15 ga watan Safar, kuma 15 ga watan Safar ɗin nan ita ce daidai ranar haihuwar Malam Muhammad Mahmud Turi, kuma ga ta Juma'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Idan ba mu manta ba, 7 ga watan 7 ta kama mana ranar Juma'a, ranar Gadir. 7 ga watan 7, in ba a manta ba, haka Allah ya mana wannan garaɓasa. To yau kuma 15 ga watan Safar, ita kuma ta kama mana abin da ya shafi Juma'a a gin har wala yau ko. To kaga daman Turi mai Juma'a ne ko. To yau Juma'a kuma ranar salati, kuma salatin nan da sai da ta ce akan abin nan a riƙi salati, abin nan ko me ne mu abin nan aka ba mu ko, to akan abin nan a riƙi salati, to sai zamo a riƙi salati. To kuma da yake mafi yawa mun saba, to jawo kai zagi ne wani abu dai, shi mai zagi ba mun yi ba ne ne ya zage mu. Ana abin nan a tahaddusu bi ni'matillahi ko aka ce shukran, azantar da ni'imar Allah godiya Allah ce. To jiya har wala yau dai kaman Wani gun nake cewa gobe, yau daren Juma'a, gobe in Allah da za mu wayi gari ana 15 ga Safar, da nan ne haihuwar Malam Muhammad Mahmud Turi, saboda shu'umci na Safar ya sa, kuma Shehu Dan Fodiyo shi ma haka. An lura irin wannan, amma shi kamar ko 13 ne na dai dan manta, amma dai shi ma wannan Safar ɗin ne. To sai zama tana cewa ake tsallake da biki a Safar ɗin saboda yanayin shu'umcin sa. Kaga yanzu cikin al'amarin 40 ne muke ko na Imam Husaini, sannan 28 nasa akwai shahadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi aka ɗauke batun aka mai da shi cikin watan haihuwar manzon Allah, aka samu wata ɗan rana ɗan lokaci a zauna a yi ƙaza'an ba, amma wannan shine a da'a shi ba, ko kaga ba birthday ne muka shirya kuma ba mu ce da kowa ko wani kan ma a sha alamomi a ce ai to ai din, amma dai yanzu dai za mu ɗan faɗi iya abin da to jiya busharar da muka samu dangane da su, kaga yana da daɗi ai ya zamo mu ɗan tattauna mu a junanmu, ko in kuma wani ya gani a sama kai ce kaga ai iska, a wannan iska ce ta kawo ma yadda kake zagi, ai iska aka ɗora ka gani ko, amma mu nan a makaranta ne. To jiya da nake faɗi sai wani ce yawwa alhamdulillah ka tuna mun, dama ban yi niyyar zuwa nan ba, na zo ne da wani abu da yake tafe da ni. Akwai wata bawa Allah ta kawa babarsa ziyara, da ta zo suke tattauna, sai ta ce masa ƙanin mijinta ya zo yana daga cikin wanda aka ɗiba a kai su da sunan 'yan Boko Haram aka tsare su a gabashin nan. Ya ce ma inda aka kai su sai da aka shiga jirgin ruwa daga Kamaru ma, daga jirgin ruwa ma aka Hausa su kuma a jirgin sama, sannan aka kai su inda aka kai su. To inda aka kai su ɗin sai ke gab daga tar, kasan sun daɗe suna yawo da su shek gurare daban-daban, ƙasa-ƙasa, saboda suna hannun ECOWAS ɗin nan ne. Ai wannan ECOWAS ɗin ai ba a banza Allah ta'ala yake kwamcatta ba. To da sun kai riƙon ajalinsu hannun dakarunsu, shi kuma ya karantar da su. Nan suna ɓata masa gari, shi kuma sai yana ta karantar da an ƙaru, alhamdulillah, an lura. To saboda haka sai ya ce an kai su can. To hoton da ya zo yana shiga ɗakin ne sai ya ga hoton Sheikh Turi, shi ƙanin mijin nata, ya ce kan uba, ai wannan malamin da yake mana sallah ne. Aka ce a ina? Ya ce a inda aka tsare mu. Kun lura da Allah wannan abin a zage mu ne? In mutum ya ji wannan zai zage mu? Ai yana da daɗi ko? Yawwa. Ya ce yana shigowa ɗakin sai ya ga hoton shi, ya ce kan uba, irin abin mamaki, wannan ai hoton malamin da yake mana sallah ne. Aka ce a ina? Sai ya bayani, gashi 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 gashi, sojoji suka ɗebe su da sunan kaza kaza guri kaza da aka kai su. An lura? Na ɗaya kenan. Da ta gama faɗa sai ƙanwar babarta ita kuma tare suka zo, sai ta ce ni ma mai gidana da aka kama shi a Gaidam, ka san an ɗebi wasu alamomi ai a shi waɗaya da waje kuma dab da waƙiya ne. Yawwa. Ta ce shi ma ya faɗa, shi kuma ba can gun ba ne, shi ma wani gun. Ka san an dinga yawo da su gurare daban-daban, har wannan gun da aka yi juyin mulkin nan jiya nan ma sun ajiye shi kuma ya karantar. Sun ɗauke shi din da aka yi sai tun da hannun sojoji suke. An lura? Sai ya ce wannan mutumin, a shi ahli sunna ne, sai ce wannan mutumin duk da ya dawo addinin da yake shi zai yi. Shi ma wannan yaron sai da ya ce mun ga sallah yana ta annabawa, mun yi sallah a bayan wannan mutumin, shi ke mana sallah, kuma mun yi sallah irin ta annabawa. An lura? Sai shi kuma manyan yar babata ta shi kuma yake ga ai kanwa babata, shi kuma ya ce mata shi ma sun zauna da wannan mutumin, kuma gashi gashi gashi. Ya ce sojoji gurfana masa suke zuwa ake a faɗa ce a karmakallahu, me kake so yanzu, me za a yi? An lura? Kaga ta Allah ba ta su ba, su maƙiya ko sun bai kura ajiyar nama, abincin ruhi zai kawo. To sai yake cewa lokacin su da aka kawo su wajen su, shi wannan kaga shi daga baya aka kai su, su ne suka tarar da su shak a inda suke, shi kuma wannan sun shak din ne suka tarar da su. Yace da aka zo shi ya ce a wata bakar jib aka kawo shi mulmuliya, ya faɗi adadin su an ba zan faɗi adadin ba wanda su suke a cikin jib ɗin, sauran kuma da yawa ya ce sun kai 200 da wani abu. Shi ma wannan da yake faɗa, kaga ai ruwaya in hadisi ne wani ai mutuwa jiri ne ko me sai da ya ce me aka faɗa, me muke ta faɗa, shi ma ya ce sun kai 200 da wani abu. To sauran sai aka kawo su kuma a cikin irin Black Maria ɗin nan ta sojoji, ita ma rubabbiya, su kuma gaba aka kasa a irin su aka kawo su kuma in ka gansu sai ka ɗauka ma su ne da ƙasar wata jib baƙa mulmulalliya aka sauke su. Ana sauke sai ce aka fara sharan wajen da ɗaura fankoki inda aka gasu aka gyara. To da aka tashi sai za a yi mana buƙulu, shi kuma Malam Ture sai ya ƙi yadda.
Aka ce waɗannan ba sa sallah, malam ka koyar da su zo cikin ku. An lura ya ce a to ai ita sallah kamar abinci ce, yanzu ka mana ku ce ba za mu ce musu bismillah ba aka ba sallah. Ya ce to shi ne ce to dalili ke shi ya cire shi an so masa tsakani, amma ba sallah ce, ƙarya suke. Yawwa, ba a so su raɓe su ne kazo da mu. To kaga wannan yau rana ce kuma jiya ne muka ji wannan. Ya kamata mu yi amfani da wannan damar. To mutum ya samu damuwa ya zage mu da mun yafe masa. Ƙarƙashin yafiyar da muka yi masa mu ma Allah ka yafe mana laifin da muka yi. Yanzu wasu ne suke amfanuwa da malam turuwa, mu ba muna cikin ruɗu. Allah ka yafe mana laifin da muka yi, a yi mana faraji dan darajar sirrin da yake tsakanin kai da shi, dan sirrin da yake tsakanin kai da malam Zakzaki. Wannan mun faɗa ne shukuran da ni godiya da ni'imar Allah. A tahaddathu bi ni'matillahi an ce shukuran ne, kuma in ka gore wa in shakartum yawwa, to an dinga karo busharori busharori masu son bushewa kuma sosai dai su yi haƙuri su kuma daɗa. An lura masu son su bushe lamarin sai dai su yi haƙuri, haka Allah ta'ala ya ga dama. To insha Allah mu yada zango a nan ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To shikenan, me zai sai zatin sama insha Allah. Yawwa, Allah ya biya buƙatu.